Shekaran jiya mun je makabarta za mu binne wata dattijuwa da ta yi jinya, ba ta da lafiya, ta rasu. Aka ga jama'a da yawa a makabartar, an cika. Mutane suna ta kuka, suna ta kuka. Yawanci kowa sai ga yana kuka. Shi wasu mata ne guda biyu aka binne su, 'yan gida ɗaya, mijinsu ɗaya, kuma lokaci ɗaya suka mutu, aka kashe su a nan Tudun Yola, nan kusa da mu. Da gudu yanzu za ka je Tudun Yola da rana. Wasu marasa tsoron Allah da rana suka shiga gidansu suka yi musu ta'addanci haka kurin, matan aure. Na mai gidanku baya nan. Suka nema abin da za su nema, sun samu samu ba dai, Allah alam. Ita dai uwar gidan suka samu adda sai da suka daddatsa ta gaba ɗaya. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka daddatsa ta kamar yadda masu riwaya suke faɗa. Ita dai anan aka sheme ta a falanta, sai jini kawai. Ita kuma ɗayar da ta ji ana ƙoƙarin kashe ‘yar uwarta, ta shiga banɗaki ta ɓuya. Suka yi suka yi ta buɗe, ta ƙi buɗe. Sai suka samu ko tabarma ko wani abu dai da zai kama wuta, sai suka bunka, suka bulbula fetur a banɗakin, sai suka kunna wa tabarmar ko makamashin wuta, sai suka jefa a banɗakin, da ita da abin da ke ciki duk ya ƙone. Ita kan yadda ka san an gasa kaza da maiƙo da mai, haka aka tarar da ita, matar aure kuma fa da rana, da rana a nan garin. Suka kama hanya suka tafiyarsu. Mai gidan bai sani ba ma, an ce sai da ya dawo daga kasuwa, dan uwansa ya je gidan, yana so ya shiga gidan, ya kwankwasa, ya kwankwasa, ya ga ba a buɗe ba. Sai ya buga dan uwansa waya, ya ce su wani ba sa ne? Ce suna nan mana, ba inda suka je ba, su gaya mun za su je ko ina, suna nan. Ya zo shi yana da makulli, ya buɗe ya shiga. Yana shiga, abin da bala'in da ya tarar da shi kenan. Suna nan yanzu, ga su nan kwanan su 2 a cikin kabari, an kashe su. To wannan in yana nuna wani abu, yana nuna cewa wannan al'ummar da kake rayuwa da ita, anya sun yadda da kiyama kuwa? Sun yadda akwai hisabi? Sun yadda Allah zai yi tambaya? Wannan wani irin rashin imani ne. Wannan ko kafiri ne, kafiri wanda baya sallah, za ka yi masa wannan abu? Kuma ina tabbatar maka ba lalle fa wanda zai wannan abun ka ce wai wani kafiri ba ne. A barawo ne kuma ma musulmi, insha Allah da za a kama za ga musulmi ne. Shi yasa in ka ga mutum dan adam da kake ganin sa, idan zuciyarsa ta ƙeƙashe, ba abin da ba zai yi ba. Duka a cikin wannan satin, a nan tsakanin Rijiyar Zakin da Tudun Yola, haka kurin wasu mata suna cikin adaidaita sahu, wasu yara suka fito kawai suka tsaida mai sahu, ce kawo waya. Kurin suka zare wuka, kawo waya. Da rana fa, kamar kana cikin adaidaita sahu, kawai a daga maka wuka, mutane fa suna wucewa, kawo waya. Mata ne suka ɗauka suka zare suka bayar. Da ya juya Ɗaya daga cikinsu sai ta ce, "Allah ya isa." Ashe ya ji. "Allah ya isa." Kurun sai ya ɗaga wuƙan nan sai ya burma mata. Jini, jini, jini. Aka kai ta asibiti, kwana ɗaya biyu ta mutu. Ya tafi. Yana can wataƙila ya sai da wayar 35,000, ya shanye ƙwaya da kuɗin, iya can iya rayuwarsa. To yanzu waɗannan al'ummar da suke rayuwa a haka, suke kashe kansu da kansu, sai su zargi ɓarayin daji sun shigo suna musu ta'addanci, suna satar su. Ha? Yanzu nan ake zargi a wannan satin a Shanono, Tsanyawa, Kiru, ɓarayi sun shigo sun sassace mutane, sun kashe na kashewa, an yi ba ta kashi, ana ta gudun Kano, rashin tsaro ya shigo, waye waye da sauransu. To yanzu nan a daga daji suke shigowa su yi wani abu. To waɗannan da muke kwana da su, muke tashi da su ba, kurin wai rayuwa, wai mu kashe mutum akan abun duniya. Waya, wannan wayar, wannan nawa ne kuɗinta? Wannan waya bai da waya yanzu a cikin kowa fa yana da irin daidai ya tasa. Wallahi malam, ana cikin bala'i.